أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah darasinmu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daidai ina muka tsaya, shafi na nawa ne? Nan za mu tashi ko? Na'am, wannan darasin namu, alhamdulillah, wa ma baqiya illa kaɗan. Ya ce wa kullul ulama yaquluna fi man sammainahu. Duk malamai suna magana kan waɗannan mutane da muka ambata su. Innahum a'immatal kufri, cewa waɗannan su ne jagororin kafirci, wa ru'asa'ud dalalati, kuma su ne shugabannin ɓata. Wa min ru'asaihim aidan, yana daga cikin shugabanninsu dai, wa hum ashabul qadari, masu rigima ko ma'abota qadariya, Ma'badul Jahaniyu ko Juhaniyu, wa Ghailanul Qadariyu, wa Thumama binul Ashraf, wa Amru bin Ubaid, wa Abul Huzail al-Allama al-Allaf, wa Ibrahim Nadhamiyu, wa Bishr bin Mu'tamir fi jama'atin siwahu. Wannan an ɗibo su ne cikin wasu jama'a wanda yake ba su ba, wato suna da yawa, sai aka ɗan ɗebo ‘yan kaɗan domin ya zama izina ga darasi ga sauran. Ya ce, ahalu kufrin wa dalalin ya ummu, ma'abota kafirci da ɓata duk ya haɗe su. Wa minhum Al-Hasan bin Abdul Wahhab al-Jubba'i wa Abul Ambasis Saimari. Kuna fahimta ai? Ya ce wa minhum, ba wa manhum ba, wa min ne, mimin ɗin ƙasa ne. Wa min ar-rafidati Al-Mughira bin Sa'id, wa Abdullah bin Saba, wa Hisham al-Futi, wa Abul Kurus, wa Fudail ar-Raqashi, wa Abul Malik al-Hadarabi, wa Salih Qubba. Duk waɗannan su ma daga Rafida, yan ce Rafida Shi'a kenan. Ya ce, bal bari hum aksar, su suna da yawa, mafi yawa ne, min an yuhsa fi kitabin, da tattaro su a cikin littafi, aw yuhwa bi khidabin, ko a taro su wurin zance a faɗe su duka. Zakartu ɗarfa min a'immatihim, na faɗi kaɗan ne daga cikin shugabanninsu, liyutajannabal hadathu, domin wanda ya fara karatu da karantarwa ko harkar ilimi ya nesance su. Wa man la ilma lahu, da wanda bai da ilimi, zikirahum, ambatonsu, wa mujalasata man yastashhidu bi qawlihim, da zama da wanda yake ba da shaida da zantuttukansu, wa yunadhiru bi kutubihim, kuma yana yin munazara, shine tattaunawa, ka faɗa an faɗa don mu ga waye yafi ƙarfin dalili, bi kutubihim, da littattafansu, kafa hujja da littattafansu. Wa min khubathaihim, yana daga cikin khabith, batattunsu. Wa man yazharu fi kalamihi adh-dhabbu anis sunna, da wanda yake bayyana daga cikin zantuttukansa rashin tabbata akan sunna. Zabbu, rashi, ay adamul istiqrari fi makanin wahidin ke. A gan shi ya koma can, ya koma nan, yau yana can, gobe yana nan, jibi yana nan, gata yana can. Muzabzabina baina zalika, la ila wa la ila. To Allah ya kiyaye. Wa nusratu laha, da taimakawa sunnar ta ci nasara. Wa qawluhu akhbathul qawli, da zancen su mafi munin magana, Ibnu Kullabi, akwai Ibnu Kullab, wa Husainun Najjar, wa Abubakar al-Asam, wa Ibnu Ulayya. Kuna fahimta ai? Yace, a'adhana Allahu wa iyyaka min shururi madhhabi. Allah ya kare mu, mu da kai daga sharrin fahimtarsu. Wa ahyana alal islami wa sunna, ya raya mu kan musulunci da sunna. Wa amatana ala zalika, ya karɓi rayukanmu akan haka. Wa hasharana alaihi, kuma ya tada mu kan haka. Wala baddala bina wa bika min ni'amihi, Kuma kar ya musanya mana mu da ku daga ni'imominsa. Don ka gane sunna ka yi aiki da ita ba ƙaramin ni'ima ba ce. Wa fawadili minanihi, da falalolin baiwarsa. Wala akhlana min husni awaidi, kuma kar ya yi ko in kula ko ya kau da kai ga barinmu daga kyakkyawan ƙarshensa. Wa jamili fawaidihi, da kyakkyawan fa'idojinsa. Wa ja'alana wa iyaka min alhafizina li hududi, ya sanya mu da kai daga masu kiyaye iyakokinsa. Alqa'imina li huquqi, masu tsaye da haƙoƙinsa. Wa nafa'ana wa iyaka bima allamana. Kuna fahimta ai? Ya amfane mu mu da kai da abin da ya ilmantar da mu. Wasta amalana bi, ya sa muka aiki da shi, amalan salihan, aiki nagartacce, mutaqabbalan mardiyan, karɓaɓɓe abin yarda. Wa hasharana wa iyyaka fi zumrati nabiyyi, kuma ya tada mu mu da kai a cikin ayarin annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa ashabihi, da sahabbansa. Innahu mu'awwal, shine abin da ake mu'awwal, shine abin da ake fata, ake guri, fi ma yurja, kan abin da ake fata. Wa sahibu fi shiddati war raqa'i, kuma shine abin zama tare cikin tsanani da yalwa. Walhamdulillahi awwalan wa akhiran, godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Wa sallallahu ala nabiyyi, tsira ya tabbata ga annabinsa, batinan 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 wa zahiran, ɓoye da bayyane. Tammat bihamdillahi tabaraka wa ta'ala. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine inda za mu dan tsaya insha Allah. Saboda haka yanzu dan lokaci da ya rage mana na yan tambayoyi ne. Malamai suna cewa wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Salma shita wal jawabu sahihu la adari. Saboda haka in akwai tambayoyi insha Allah a kansu za mu tsaya. Na'am, sai ka duba ko darasin da muka yi daga farko zuwa inda muka, in kana da tambaya. Na'am malam. Ban ji ba. Eh, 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 na fahimce ka. Eh, to ai lido ba a canja mai suna ba, sai dai tsari ne na da daban, na yanzu daban, amma duk sunansu kuma duk matsayinsu haramun. Na'am, sai wa?
Alƙainat.
Eh?
Alƙainat.
Kainat shine yan mata da ake tara su gidan biki, a kunna musu kayan kiɗa da kayan amsa amo na waƙa, su riƙa rera waƙa. Amarya ta fito ta yi rawa, babarta ta fito ta yi rawa, gwaggwanta ta fito ta yi rawa, innanta ma ta fito, kakarta ma tsohuwa ya kaga an sa ta dole ta fito tana dab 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 dab. To wannan shine haramun ne, wannan ba daidai ba ne. Na'am. A dudduba. Na'am malam.
Na ce ɗan ƙarin bayani nake so a yi lokacin da aka yi shi na san cewa al'ujratu alal adhan wal imama wa ta'lim.
To kun ji abin da yake cewa ko? Lada ko aiwa albashi akan karɓan kiran sallah, limanci, koyar da Qur'ani. Shi yasa in ana karatu ba a son mutum bai nan ko? Kila da yana nan ba zai wannan tambayar ba. Sauran duk sun fahimci wannan guri don mun yi ɗan dogon bayani a kai. Karatun Qur'ani da kiran sallah da limanci ko wanke gawa, wannan abubuwa ne muhimmai, kamata ya duk wanda ya ɗau gabaransu, ba wai albashi za a mai ba. A'a, mai budget kawai, a ɗibi kuɗi a ajiye mai ya ji ya natsu. In kana liman, a tattaro bukatunka dai an sani, sai a ɗan ƙara a kai, sai a ajiye ma, ka ji baka kwaɗayin komai a wurin kowa. Har ma wani mai kuɗi ko mai ɗan hannu da su shuni ya zo ya ɗan miƙa ma kuɗi, kila in baka ma mai kara ba, yana kallo sai ka ɗauka ka miƙa wani. Da ya juya tafi ya ce, ka ga mutumin nan, ina ba shi kuɗi a gaba na ya ɗauka ya ba da su. Kuna fahimta ai? Saboda me? A gaskiya an ba shi abin da zai wadatu.
Wannan shi zai sa ya natsu, domin limami shine jigon ibadanku gaba ɗaya. In ya samu natsuwa, ibadanku ta natsu. In ibadarsa ta karɓu, taku ta karɓu. In yana cin haram, abin ya yi nauyi kuma duk matsalar sai ta shafe ku. Amma in kun ƙoƙari kun kare shi, kun kare mai bukatunsa, ya zauna da ƙawawunsa, har ma masu kawo mai bukatu, don liman ana kawo mai bukatu, wannan ya zo mai complain, wannan ya zo mai, har su an riga an gama da matsalolinsu. Duk abin da zai nema an gaya mai. Ila tsumma ne na sutura, a shekara za a yi mai ɗinki da mai abubuwa kawai a zuwa ajiye mai. Abin da zai ci a gidansa a yi budget a zuwa ajiye mai. Ya ba da limancin ne ya ba shi kulawa ta musamman. A in wannan bai samu ba, to ku zo kuna ɗan ba shi wani abu a wata kuna ba, to wannan abun watan ba za ku iya biyan shi abin da za ku biya shi ba, sai dai a babin ihsani kawai. Wannan sunansa ba albashi ba, sai dai ihsani. Kuna ɗan san mai dai abin da za ku san mai kawai, amma ba zai ishe shi ba. Kuna fahimta? Yanzu ƙasashen da suka ci gaba, ko mu da a Najeriya mun yi bayanin wannan, liman ai gida ake gina mai a bashi. A in abun hawa ne a bashi, ɗan abubuwan more rayuwa a bashi, bai buƙata. Yanzu kamar wannan benayen, an gina masallaci na khamsu salawati, ba ma na limamin juma'a ba, aka gina mai wani dan ƙaririn bene ishishi, aka samu motoci kamar kala biyu uku aka ajiye mai a gurin. Kuna fahimta ai? Yawwa. Sannan aka ɗibo kuɗi kawai, sai dai ga kuɗi a account ɗinsa zai ɗiba ba sa ƙarewa. To wannan ka dawo ka ce wai albashi za ka saurara? Ba zai yiwu ba wannan. To haka mai koyar da Ƙur'ani shi ma haka ake so. In kun duba da malamanmu na tsangaya, za ka gani ga almajirai wajen 1000, gardawa waye da wasu ma a gefen shi sun yi aure har da iyalansu, amma duk daga gidan shi, daga aljihun, daga wurinsa suke ci suna sha. Wannan bai sai dogara da albashi ya ɗau wannan ɗawainiyar ba. A'a, sai dai a ɗebo kawai a ɗan ƙarama yadda zai samu natsuwa ya tarbiya. To amma da aka daina wannan, aka dawo malamin Ƙur'ani albashi za a biya shi, ba gashi duniyan ta rikice ba?
Gaskiya.
Eh, ta rikice. A gidanka baka kwana lafiya ba, kana kan titi kana zillimi, abubuwa duk sun zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kai saka yawo da kuɗi ba, ba kai saka ajiye kuɗi, abubuwa duk rayuwa ta canja. Saboda me? An bar abin da ya kamata. Amma da an zo ana tsayo akan abin da ya kamata, to wasu matsaloli da manyan da da ake ci ana zaune lafiya kaza kaza kaza, daga nan sai dare ya yi ma za ku kama hanya ku yi tafiya ku. Ai ana yi abin da ya kamata. To tun da an daina yi abin da ya kamata kuwa, za ka ga abin da bai kamata ba. Sai mamaci, wanke gawa. Gawa asali abin da ya kamata ƴan uwan mutum su za su wanke gawa. Amma sai abubuwa, ɗayan abubuwa guda biyu suka faru. Ko suka zama jahilai ba su san yadda ake wanke gawa ba, ko kuma wani dalili, suna da ilimin wanke gawan, amma wani dalili ya sa ba za a ba su gawar su wanke ta ba. Me yasa? A ko ɗan uwan nasu soja ne, sojoji suna da tsarinsu, ko wani abu yake wani aikin masu ɗamaran nan suna da tsarinsu, su za su yi abinsu da kansu, ba za su ba ku ba. Misali ke. A'a, yana mutu ne saboda wata cuta, cutar kuma mai yaɗo kamar yadda aka yi corona nan. Kana kallon ɗan uwanka ma ba kai saka je kusa da shi ba, bare ka ce za ka ma taɓa shi. To irin waɗannan. To saboda haka sai dalilin waɗannan kuma ba za a sa wai a unguwa a zama ba a san wani wanda ya iya wanke gawa ba. A in kowa ya iya a gidansu, a family ɗinsu ko a jininsu akwai wanda ya iya, shi ke haka ake so. To amma in an rasa, to dole a samar da wani kuma zaunannu, in ba a samu mai yi ba za a kira wane ya zo ya yi, wanda zai yi a bisa ilimi. Shi kuma kar ya ce sai an biya shi albashi sannan zai. Sannan kuma in yayi bai kamata a bar shi haka kawai fetal, wani ko cikanka ba a ce mai. Wannan kuma ba daidai ba ne. Domin a wanke gawan nan baka san me yasa ya mutu, a wasu irin cututtuka ne yake tare da shi, masu yaɗo ko ba sa yaɗo, ka zo ka wanke gawa ko ka samu wani kai ma guzurinka, ƙila ma shi zai zama sanadiyar ajalinka nan gaba, baka ma sani ba. Saboda haka dole a yi ma wani abu. Kuna fahimta? To wannan shi yasa aka lissafo su. Wayannan mutanen da aka lissafo su, muhimmancinsu a cikin society ba ƙarami ba ne. In ka dawo babin ladan, ladan ba shine sallolin ku, kamsu salawatin ku duk a wuyansa yake. Dole ya karanci lokaci kuma ya tsare lokacin. Da asuba lokacin azumi da shi kuke dogara. Yanzu ne wayoyi Da abubuwan saita lokaci yayi, amma da da ladan ake dogara wurin suhur da alfijir yayi da shan ruwa da waye. To wanda yake da muhimmanci irin wannan, ai ba abin da zaka bashi ka biya shi in biya ne. Kuma kamata ya a bashi abin da zai ji a natse yake, ba irin yadda muka tsinci wai ladan domin har aka kawo wani camfi, ai duk wani ladani ma zai talauci, ko ka in talaka ne ba za ka yi arziki ba. Wannan duk shirme ne, kuskure ne, rashin fahimtar addini. Allah sa na amsa ma tambayar ka. Na'am malam.
Kamar ladan da ake bawa a samu mutane irin da za a ce za su yi sauka, to kuɗin da ake ba su, to za su iya ƙayyade da mutum ko kuma a'a?
Ban gane tambayar.
Bi ma'ana wasu sai a kira su a ce ku zo ku yi mana sauka, sai su ce kaza za a ba mu. To wannan ya halatta ko kuma?
To waye ce ma a kira su a ce su zo su yi sauka? Har ma a zo maganan jinga, waye faɗi haka?
Ba a yi.
To in ai misali wani sahabi ne ko a ina ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kirawo makaranta Alkur'ani su zo su yi sauka, ko a kirawo wasu sahabbai su zo su yi sauka, har ma a ce to a ba su kuɗi? Ka fahimci tambayar ta? Ai daga nan ne ya kamata a fara gano bakin zaren. Ya ga hadisi karara, sahabi ya ce a zo a sauke Ƙur'ani saboda abu kaza da kaza. Sai daga baya kuma a dawo mataki na biyu a bincika, to ya yi sauka, me za a bashi? Shin an bashi kawai ya karɓa ya shiru, ko kuwa sai an abin nan? Wannan mutanenmu ne, tunda Ƙur'ani karantansa akwai albarka, kuma karantansa a guri yana kore fitintinu da annoba da abubuwa da yawa. Shi ya yadda wanda zai ce a gayyato gardawan su zo su sauke, shi ne ya kamata ya zama gardi lamba ta farko. Allah sa ka fahimce ni. Ya yadda Ƙur'ani gaskiya ne, Ƙur'ani yana da albarka, Ƙur'ani yana da muhimmanci, Ƙur'ani waraka ne. Shi ya fara dukufa ya karanta. In gida ne zo ya yi, ya fara karanta Ƙur'ani a gidan da kansa. Allah ya ji kan Isa Rabiu, kullum sai an karanta Ƙur'ani a gidansa dare da rana. Kuma in ka zo da sunan karanta Ƙur'ani zai girmama ka, zai ganka da balo da kima. Ya yadda gashi na Allah ya zuba ya Aisha albarka, kuɗi kullum karuwa suke. Allah sa ka fahimci ni. Amma wanda bai yarda da Qur'ani ba sai dai a zo a karanta mai. Kuɗin da zai baku, maimakon ya yarda, tun da ya samu yana da naƙasu, shi ba zai iya karanta Qur'anin ba. Ya ɗauko ku kuma karanta Alƙur'ani, yana son albarka. To don me sai ya jinga da ku? Ya ce dubu daidai dai zai baku, 5,000 5,000 zai baku. Kuma in kun yarda albarkan da ya ba sai kun yi jinga da shi ba. A sai dai in ku raina hankalinsa shi din ba. A ya kira ku, ku zo ina neman albarka a gida na, ku zo karanta mun Qur'ani. Zai an ce karanta Bakara a gida zai kori shedanu, ni kuma ban iya Bakaran nan ba, ku zo ku karanta mun. Ya karanta, kun karanta a babin ihsani, sai ɗibi kuɗi kuma ya baku, ku kuma ku je ku raba. Ko kuma bai kamata wai a rabon kuma ku je ku ta rigima ba, kun san ba shi ne sila ba. A sai dai ku karɓa ku yi gun ku rarraba gwargwadon yadda ya kamata a tsakanin, shi kenan a wuce gurin. Amma da dukkan ku da ku ɗin da shi ɗin da waye duk kun bar doron abin da ya kamata, shi yake kawo rigingimu. Sai ka nawa za ka ba mu? 10,000 10, 5,000 5,000, kaza kaza kaza. Har ma wani ya zo yana karɓan kwangilan sauke Qur'ani. In ya karɓo, ya zo ya karɓo akan 50,000 50,000, ya zo ya ba ku 20,000 20,000 ko 5,000 5,000 misali. Kaga duk an bar hanya ce, sai a yi ta dabdala a wurin da bai kamata. Allah sa ka fahimci. Na'am malam, kai ne na ƙarshe. Ban ji ba. Wala ibn nardi, ai shi ne wancan bayan wancan wasa ɗaranji. An ce nardu shine wasan lido. Lido shine duk wani abu da za a gara shi akan wani abu ya gudu ya je ya fada, to yana ciki. Kwallo ne, ƙwallo, ƙwallon ƙafa, sunuka, da irin wannan da wayannan suke yi a filin polo ɗin nan, da ɗan kulkin su haka, za gansu da gajeren wando sun goya wata jaka haka baya, ya yi kit, sai a riƙa kallon sa wurr, sai ya je ya fada cikin wani ɗan rami. Duk sunan nardi ne. Shadaranji kuma abu ne, ɗan ƙwallo ne amma mai kusurwa huɗu. Kowane kusurwa akwai digunguna ko zane ko rubutu da yake ciki.
Ko kuma fallen takarda na akwai rubutu, ana ɗauko su haka a buga, a yi haka, a buga, a buga, a buga, sannan a riƙa jujjuya su. Su ake kira shaɗaran. Su ma da danginsu da nau'o'insu kala-kala, ya danganta na inda kake rayuwa da abin da ya bazu a tsakanin. Allah sa ka fahimci. To kai ne na ƙarshe. Wal hamamat. Kai ma baka nan, na jin muka yi karatun nan, na yi sharhin gurin nan sosai. In an ce hamamat, jam'u kalman hamama, abubuwa kamar biyu ne da yawa ake sharhi a kansu. Kurciya, jam'in kurciya ana ce hamamat. Haka nan jam'in banɗaki ana cewa hamamat. Kawai abin da zai bayyace ma a maganan me aka kawo kalman, siyakin magana. Amma na ana maganan banɗaki, ku taru a banɗaki. Yanzu misali mutanen da suka ƙasaita a irin na zamani, za ka ga an yi banɗaki girman wannan, babban yarsu da ƙanwarsu da wata ƙanwarsu da wata waye, ƙila ma 'ya'yan kishiyoyi, amma duk 'yan gida ɗaya ne. Sai su taru duk suna wasa, suna tsokanan junansu ma a banɗaki, kuma sun tuɓe zigidir, suna jefar wa kansu sabulu da omo, ke cuɗani, ke ma zo cuɗe ki, wane ne da sauransu. Duk sun taru a wannan banɗaki. Ka fahimce ni kuwa? Hamamat kenan. A'a, yara maza, yara maza ne duk sai su zo su taru a banɗaki ɗaya, da wanda suka ɗan data da matsakaita da waye, duk a banɗaki ɗaya. Kowa ya zo ya tuɓe zagadar suna wanka a wannan wurin, bai kamata ba. A'a, ango da amarya suna ganin sun isa da wasu ƙawayensu da waye, sai su je su taru a banɗaki. Irin banɗakin nan da aka ƙawata shi, ga wurin yanke farce can, ga wurin gyaran gira can, ga wurin aski can, ga wane ne, ga wurin karanta jarida can, ga wurin shan shayi can, ga wata 'yar sallaya ma an ajiye, yan ga dama za a yi sallah duk a banɗakin, ga plasma da 'yan kujeru kuma an ajiye za a yi kallo. Ka fahimce ni kuwa? Wannan duk ba Islam bai ce haka ba. Ai akar magalla mun ce shine na ƙarshe. To amma kawo menene?
Ƙarin bayani ne dama.
Ban ji ba.
Wa taqarrubu ila Allahi mislu wa taqarrubu ila Allahi wa bi mukhalafati wa dhalika mislu qawlihi.
Eh.
Shi ne nake son ƙarin bayani. Wa taqarrubu ila Allahi.
Wa taqarrubu ila Allah, da kusanta ga Allah, bi mukhalafati, na gane. Sallah caccaka, Allahu akbar, Allahu akbar, ka kwaikwayi zakara ko goggon biri ko kare da sauransu, duka kiyaye irin waɗannan. Wa ahkamihi, da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da sallah, lalle ka kiyaye irin waɗannan. Wa amakini, kuma wuraren da ake yin sallah, masallacin juma'a ne, na kamsu salawati ne, na musalla ne, to duk a kiyaye. Kai ne Allah ya wadata ka zaka gina masallaci, to ka kwana da sanin cewa masallaci yana da sharuɗa, yana da dokoki, yana da abin da ya kamace shi. Kawai ka je ɗan guri haka ɗan kut layi bai kullewa, ɗan kit ɗan tsitsa da ɗan gurin ka gini, ka fitar da windo, ka ce wannan masallaci, wannan ba daidai ba. Ko kuma ga masallaci can, ga wani masallaci can, ka ɗaɗara wani ana wai masallaci ne. A ga masallaci can kusa da ku, za ku iya ku tattara ku bar he ku shimfiɗa taburma ana da lada, ku riƙa yin sallah akan hanya. Wannan bai kamata ahli sunna suna yin haka. Kai musulmi ma general bai kamata ba. Ai raya masallaci shine daidai. A Tauba Allah ya ce innama ya'muru masajidallahi man amana. To ga masallaci amma kun zo kun yi wani dan musalla a bakin titi, wai saboda kawai shagunan ku ne a wurin, ko kuna ɗinki a wurin, ko kuna ɗan baza kaya a wurin. A'a, akwai hadisai da suka ce takawanka ka rufe shagonka ka je cikin masallaci ka yi sallan jami'i ya fi albarka fiye da ka yi sallah a ƙofar shagonka ko a ofishinka ko a cikin gidanka. Allah sa kuna fahimta wannan. To wannan dole sai mun lura da wannan. Abu na biyu, mu'amala. Mun yi magana mu'amala, abin da ya shafi auratayya, daga angwanci har zuwa mu'amala ta saduwa aure da sauransu. Irin waɗannan duk mu tsaya mu yi su yadda abin nan musulunci ya tsara. Mun yi maganan kasuwanci, kana ciniki kana ƙara riba, ko kana ciniki kana coge a ciki, ko ka yi ciniki kana sai da abin da bai kamata a sayar ba. Irin waɗannan abubuwa duk ya kamata mu kiyaye su kuma mu san matsayinsu. Sannan mun yi maganan abinci, ya kamata mu kula da dangin abincin da muke amfani da shi, mu ci mai kyau wanda ba zai zama guba ba kuma a kanmu daga baya. Har ma ka ce in ka siyo raƙumi, in yana cin najasa ka tsare shi sai ya yi kwana 40. In ka siyo sa, in mai cin najasa sai ya yi kwana 30. In ƙaramar dabba ne sai ta yi sati. In kaza ce, to irin waɗannan In abinci ya faɗi a ƙasa, ka ɗauke shi ka ci ko ka ba wani naka ya ci, kar ku bar wa shaiɗan. Kuna fahimta ai? Yauwa, a kana cin abinci yana zubewa a ƙasa, tattara wannan ku cinye, kar ku bar shi. Daga nan ku koya wa yara cewa ba a cin abinci yana zuba, almubazzaranci ne. In ka ci abinci mai guba zai zama ma illa, zai kawo a yi ta jinyanka, asaran kuɗi ne, zai jawo muku talauci. Da irin waɗannan duk ya kamata mu kiyaye su. Yana daga cikin abin da muka karanta magana akan bid'a. Bid'a sai ya faro kamar mutuwa. In an ma mutuwa, kar ka ga girman mutuwa yayi over. A'a, ka yadda mutuwa mutuwa ne, Allah ne ya kawo mutum duniya kuma Allah ya ɗauke abinsa. Ka tsaya a haka, kai mata fatan alheri, ka wanke gawan nan, a sa mata likafani, a yi mata sallah, a je a binne ta, a dawo, a yi mata ta'aziyya, kowa ya kama gaban shi. Kar a taru gidan mamaci wai da sunan zaman makoki ana business a fakaice, ko ana cin abinci a fakaice, ko a riƙa dafa abincin marayu ana rabarwa, da abin da ya kama da wannan. Sannan angwanci, mun karanta yadda ya kamata a yi angwanci. Sannan mun yi magana akan libas, sutura, kar ka sa tufafi, ka ɗinka kaya yana jan ƙasa, kar kuma ka yi su su takure ka yadda bai kamata ba. Musamman yanzu ya matasan mu suke yi, ko tsadar rayuwa ne ko mene, kaga mutum ya siyo yadi, maimakon ya siyo yadi 3.5 ko 4, ya ɗinka riga isasshiya. Amma kana ɗa namiji sai ka ɗinka riga ƴar ƙarama tana takure, kana tafiya duwawunka na kaɗuwa a baya. Kana ɗa namiji ba, ba ƴa mace ba. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Kuma ƙila ma jagora ne kai, kana karantar da 'ya'yan mutane ko kana wuce gaba kai wa mutane limanci. Dama rigar a takure take kaɗan, ka kawo wani zindime mai waya ka sa a nan, ya ƙara ɗame rigar. Ka kawo handkerchief da wannan abun, face mask, ka sa a nan, ya daɗa, ko ƙaramar waya ka daɗa tsukewa, gaba ɗaya a takure kake. Wannan ba daidai ba ne. Aka ɗinka kaya isassu, amma kuma kar ya zama almubazzaranci kuma wuce gona da iri. Duk mun karanta wannan. Sai abin da ya shafi ilimi. In za ka yi research ko bincike, to ka yi research da bincike akan ilimi mai amfani. Misali, inda muka yi karatu akan ilimin taurari, kaɗan ake karanta su, ba a so a zurfafa su. Kuna fahimta ai? Ko ilimin hatimi, gashi nan ma ba ku share ba har yanzu. Irin waɗannan abun da aka yi bincike, to ka zama da ala basirati. Duk ba wai waɗannan ba, wannan an ba da misali ne da su. Akan ma duk abin da za ka karanta, to ka karanta abu mai amfani, kar ka karanta abin da ba zai ma amfani ba. Misali. Sannan tsarkake kai daga sunaye. Tsarkake kai daga me? Sunaye. Kar ka yadda su amma wani irin suna na tsarkakewa ko wani laƙabi ko wani abu wanda zai kambama ka, ya ziga ka, ya mai da kai wani abu, ka riƙa ji kai ma ka isa, ana kiranka da wannan. Ko ma wanda bai kira ka da wannan ba, ka riƙa jin haushinsa. Akwai wani mutum aka ce mana da za a rubuta mai takarda, za a gayyace shi, aka sa sunansa, ya ce a mai da takardar, ba a rubuta sunan daidai ba. Aka mayar, aka sake gyarawa, ya sake mayarwa, ya ce ba a rubuta daidai ba. Sai da mutane suka tambaya, to yaya za a yi? Sai aka ba shi shawara, a ku je ku nemi sakatarensa ko wani na kusa da shi ya gaya muku shi to yaya ake rubuta sunansa. Ashe wai an zo sai an rubuta laƙabinsa, title ɗinsa kenan. Sannan a faɗi muƙamin kujerar da yake kai, sannan kuma a faɗi sunansa haka a gaba. To irin waɗannan abubuwa duk mu sauƙaƙa su. Musulunci shi bai so ka riƙa ji kai wani ne, kai ba wani wani ba ne. Akwai sanda aka yi ba kai, nan gaba kuma za a yi ba kai. Ka ɗau abin da sauƙi a cikin musulunci. Abu na ƙarshe, jingina kai ga wata ƙungiya. Jingina kai ga wata ƙungiya. Jingina me? Kai ga wata ƙungiya. Ƙungiyoyi a duniya lalura ta sa ga sunan birjik. Ƙungiyoyi a matakin farko sun kasu kashi biyu. Akwai na addini, akwai wanda ba na addini ba. A wanda ba na addinin su ma sun kasu kashi biyu. Wanda ba na addini ba, akwai na sana'a, akwai kuma na tsafe-tsafe, surkulle da abin da bai dace ba na haramu. In ka ce na sana'a, kamar ƙungiyoyin direbobin tanka, a ƙungiyar 'yan adaidaita sahu, ƙungiyar manoma, waye da sauransu. Kun fahimta ai? To wannan ƙungiyoyi ne na sana'a. Akwai ƙungiyoyi wanda ba haramun ne, ƙungiyar masu shan jini, ƙungiyar masu luwaɗi, ƙungiyar masu waye-waye da sauransu, su ma ga su nan. Na addini kuma ga su nan kala-kala, masu kyau su ma da mara kyau.
To ka nemi ƙungiya mai kyau wacce take koyar da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, take tafiya kan doron Qur'ani da hadisi, ka rabu da ita, ka rabu da abin da bai dace ba. Ka cutar da kanka, ka cutar da yan bayanka, kuma ka bar baya da kura, ai ta rigima da kai, ko kuma a je lahira baka ji daɗi ba. To waɗannan abubuwa su ne ɗan abin da muka karanta a wannan darasi. Allah ya amfane mu da abin da muka karanta. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sa ya amfane mu duniyar mu da lahiran. Yadda muke taruwa muke karatuttukan nan, Allah ya haɗa mu a aljanna haka. Kurakuran mu da ba daidai din mu ba, Allah ya gafarta mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.